Yau da wanda yake ganin abubuwan da 'yan ɗariƙu suke yi a yau, musamman waɗanda suke bin ɗariƙan Tijjaniya, zai ji tsoron wannan abin da suke kai ƙwarai da gaske. Abu ne da yake littattafansu wadda malamansu dattawa sun ji tsoron su iya fito da waɗannan abubuwan. Yau waɗannan da suke tasowa matasan cikinsu suke fito da shi na shirka da kafirci. Yau in ka dubi Allah, suna ƙoƙarin su mai da Allah a matsayin bawa ne ma na waɗannan, baya iya wani abu sai da izininsu, baya iya kashe wani sai da yaddansu, ba wani abin da zai iya yi sai da ganin damansu. An samu wani ma da yake cewa a kiyama Inyasi shi ke da jagorancin komai, shi yake kaiwa wuta, shi yake kaiwa aljanna. Yanzu dai irin waɗannan maganganu da ake na shirka, na kafurci, mai abin da yake faɗa, duk wanda ya san bayi son Inyasi ko bayi tare da shi, ce kar ya bari ya mutu. Duk gashi nan mutane suna da shi. In kuma ka mutu, kar ka bari ka tashi, wai in baka tare da Inyasi. In kuma ka bari ka tashi, to akwai rikici, domin ranar ta Inyasi ne, shi zai kai aljanna, shi zai kai wuta. Yanzu ku dubi waɗannan mutane, wai musulmai ne. Yau in kun dubi mutanen ƙauye da dama daga cikin waɗanda suke ɗariƙa, za ka ga hoton Inyasi a wuya su, hatta cikin gari suna abun wuya da shi. Yanzu ba ma laya ake rataya ba, hotonsa ake ratayawa. Wallahi rantse muku nake da Allah, a nan gate ɗin ƙofar Ram na haɗu da wani yana sai da wai maganin maita, yana cewa maganin maita. Hotunan Inyasi ne aka yi tag kaman abun wuya, ga sunan da yawa a hannunsa, wai na maganin maita. In ka rataye hotonsa a wuya, ba zai tsare ka, zai kare ka. Yau ga kabarin sana a Senegal, kowa na ganin yadda mutane suke zuwa suke turbuɗa fuskokinsu a ƙasa, suna kuka, suna magiya, suna cewa taimake su, ya biya musu buƙata. Ba wanda ya ɓata addini a Najeriya kamar Ibrahim Inyas. Wannan shine abin da Dr. Ahmad Biyu ke yake faɗa. Ba wanda ya gurɓata addini da aƙidan musulmai a ƙasan nan kamar Inyas. Yau waɗannan mutane su ne ake cewa waliyan Allah, ake maganganu a kansu, ake mai da Allah maɗaukakin sarki ba kowa ba. A shekarun baya sun tawaƙoƙi, kowa yana jin abubuwan da suke faɗa, cewa Allah yana tuba a wajen Inyasi, yana tuba cewa mulkin da ya bashi ya kasa. Allah ne yake nuna wa ya gaza, ya kasa, yanzu yana tuba a wajen Barhama. Waye Ibrahim Inyas? Irin waɗannan abubuwa, 'yan uwa musulmi, sun isa su sa Allah maɗaukakin sarki kifar da al'ummar. Amma Allah yana tausayin wasu dalilin wasu. Dole mutane su gane menene tauhidi. Lalacewa ya kai mutane suna ƙoƙarin su nuna cewa da Allah da Annabi abu guda ɗaya ne. Sun sanya Annabi ya yi tarayya da Allah cikin kowane irin haƙƙi daga cikin haƙƙoƙin Allah. Wani ma ya fito na gwada taimako in ba na Annabi ba ne baya buƙata. Duk ga irin waɗannan abubuwa, shi sa malamai a shekarun baya suka ta gargaɗin al'umma daga irin kalmomin da suke faɗa na sakin baki, domin irin abin da zai jawo a gaba ya faru. A ce an yi duniya don manzo, ana ɗauka abu ne kamar wasa ake. Yau to gashi mutane suna bayanin cewa a ce duk kayan Allah na Annabi ne, ana ganin kalmomi ne na masu sauƙi. Ta yau gashi sun zama aƙida. Yau gashi muna gani sun zama aƙida. An mai da Allah kaman khadimi, shine ma mai annabi hidima, shine ma mai annabi hidima. Duk waɗannan mutane ba za ka ji suna magana kan hakkin Allah ba, ba da haka taɓa jin suna magana kan tauhidi ko wani abu na ibada ba. Bayani ne akan waliyansu, sai magana Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Duk maganan da suke akan wannan maganan waliyai, sai ƙaryan da suke akan san manzon Allah. Ba nan garin Kano wani ya ce sai a taka Annabi akan Ibrahim Inyas ba, ba dan ɗariƙan ba ne. Duka waɗannan shine ɗabi'a su, shine aikin su. Duk waɗannan abubuwan da kuka yi, ku ji abubuwan da suke magana. Amma suna cewa wai an gurfanar da Malam Idris a kotu, wai yana faɗan maganganun da zai tada hankalin al'umma. Ku kalli waɗannan mutanen.
Dubi irin bayanan da su da suke, dubi irin karatuttukan su da suke. Amma wai Malam Idris ne yake maganan wai wanda zai tada hankalin, wai na magana da ya tunzura al'umma. Ku dubi bawa Allah da aka kashe shi a Sokoto, akan ya ce baya neman taimakon kowa sai Allah, baya neman taimakon manzon Allah. Daga nan aka yanke masa hukuncin kisa, aka ta jefe shi sai da ya mutu. Bawan Allah da aka yi masa shaidar duk inda ake karatun sunna yana masallacin, duk inda ake wa'azi yana wajen. Wai wannan shine aka yanke masa hukunci, wai maki manzon Allah. Aka ta jifansa da dutse sai da ya mutu. Saboda yan ɗariƙo sun riga sun ɓata addini, sun ɓata wa mutane tunani. Ba a bambance mai hakkin Allah, mai hakkin annabi. Gani suke in ka nemi taimakon annabi tamkar ka nema a gun Allah ne, in ka nemi tsari a wajen annabi kamar ka nemi tsari ne a gun Allah. To irin waɗannan abubuwa da suke faruwa aka je aka yi shiru a kansu, su ne suke jefa al'umma cikin kowane irin fitina da kuke gani. Yau kuna ganin waje tafiya yake, hadiri zai haɗu a sama, ruwa ya ƙi sauka, hadiri ya haɗu, iska ya zo kaɗa shi, hatsin mutane yana jeji, wasu nasu ma na ƙwarya ko sa shi a ƙasa ba su yi ba. Ga yadda rayuwar take tsada, ga yadda rayuwar ke wahala. Duk duniya babu zalunci mafi girma kamar shirka ma Allah. Inna shirka la zulmun azim. Me sallan ka, me azumin ka, baka da tauhidi? Yau kullum bayani mutane suke gashi nan. Da aka wajibi ne mutane su gane, duk wanda ya dubi littattafan ɗariƙa na Tijaniya ba abun da zai gani sai kafirci da bata da koya wa mutane bautan kabari da shehunai. Wannan shine abin da suke galibi. To wajibi ne mutane su san hakkin Allah. Neman taimako akan abun da ba wanda zai iya sai Allah hakkin Allah ne. Baya halatta ka roƙi wani malakun muqarrabun wala nabiyyun mursal, annabi manzo ko wani mala'ika makusanci. Bauta hakkin Allah ne. Wajibi ne mutane su kaɗaita Allah akan wannan. Allah ya gargaɗi annabawa, ja musu kunne, ya gargaɗi annabi, ya ja masa kunne. La in ashrakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna min al-khasirin. Allah ya ce da annabi, wallahi in kai ma Allah shirka, duk abin da kai na aiki zai ɓaci. Annaba Allah ya ce walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun. Annabawa a Suratul An'am a jere sai da Allah ya irgo kusan mutum 18, ya ce duk inda za su ma Allah shirka sai ya rusa abin da suka yi na aiki. Bare kai a mai da Allah bawa, a mai da Allah bawa, Allah ya karɓi sadaka ya kai gaban annabi. Abinda suke magana kenan, Allah ya karɓi sadaka ya kai gaban annabi. Annabi bawa ne irin yadda kowa yake bayi cikin Allah. Allah fifita shi da risala, manzanci. Yadda ya turo annabi Nuhu, ya turo annabi, haka ya turo annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bai ba shi wani hakki daga cikin haƙƙoƙinsa ba. Allah ya ce da annabi lokacin da ya je sama, was'al man arsalna qablaka min rusulina. Allah ce ga annabawan da ka gansu, ka bi kowa ka tambaye shi, akwai wani da muka taba halatta masa ya bauta mana koma bayan Allah? Babu wani. Don haka waɗannan 'yan ɗariƙo sun saka musulunci ne gaba, sai sun rikita al'amarin addini. In ba wannan ba, yaushe za a kashe wani mutum wai da sunan ya zagi manzon Allah? Har la'ira kamar mazinaci a jefa mutum akan ya ce baya neman taimakon annabi, a jefe shi, ya zagi annabi, ya ci mutuncin annabi. Har ga wasu cikin sun fito suna ce yanzu wannan me zai je gaya ma Allah, ya mutu akan zagin annabi. Da haka sun riga sun bata mutane tunani. Ba a san me zagi ba, ba a san me tauhidi ba, a san me hakkin Allah, me hakkin annabi, duk ba a san wannan ba. Allah muke roƙo ya mana afuwa.